Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Laraba 11 ga watan Oktoba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baballe da kanun labaran.
To Ibrahim, Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa ta sake karɓe ikon iyakarta da Gaza, kuma tana shirin kai farmaki ta ƙasa kan yankin da Hamas ke da iko da shi. Jiya Talata hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta yi kira da kafa hanyoyin jin kai a zirin Gaza. A hukumance Amurka ta ayyana ƙwace mulkin da sojojin Nijar suka yi a matsayin juyin mulki, matakin da ya takaita taimakon sojin Amurka da kuma haɗa kai da ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa yayin da ake shiga watanni na uku da ƙaƙaba takunkuma ma Nijar sanadiyar juyin mulkin soja, ɗimbin mutanen da ke kan iyakar Nijar da Najeriya na daɗa kokawa kan illar takunkuman ga rayuwarsu.
Bodan nan wallahi hanya ta 'yan ƙasa wadda kowa nan shi cin abinci. Lalle dai boda wallahi mun ba mu ji daɗin shi ba.
To, yayin da kuma ake ci gaba da faɗa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa kan ƙasa, ana kuma ci gaba da bayyana ra'ayoyi da bayar da shawarwari.
A ba wa Isra'ila ƙasarsu, mazauninsu, a kuma ba wa Falasɗina ƙasarsu da mazauninsu.
Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma za a ji shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo batun rigimar Isra'ila da Falasɗinawa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa ta sake karɓe ikon iyakarta da Gaza, kuma tana shirin kai farmaki ta ƙasa kan yankin da Hamas ke iko da shi, zirin da ke da yawan jama'a da ke kusa da tekun Bahrum. Ko da yake sojojin Isra'ila da 'yan bindigar sun yi wa juna lugudan wuta na sa'o'i da har-haren makamai masu linzami. Kwanaki 4 bayan da ƙungiyar Hamas ta gigita Isra'ila da har-haren makamai masu linzami da ke ta shingen iyaka, Brigadier General Don Goldpost na bataliyar sojin Isra'ila ta 98 ta masu amfani da lema ya ce, a yanzu haka sojoji na kai har-hare domin canza abin da ke faruwa a Gaza don hana irin wannan abu sake faruwa. Duk da cewa babu tabbas kan harin da za ta kai ta ƙasa, jami'an Isra'ila ciki har da Prime Minister Benjamin Netanyahu sun nuna cewa akwai yiwuwar hakan. Isra'ila ta kira dakarun kota kwana 60,000, inda ta ƙara da 300,000 da aka riga aka gayyata domin yaƙi a mafi girman rikicin ƙasar Yahudu tun yaƙin Yom Kippur na 1973. Jiya Talata hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta yi kira da kafa hanyoyin jin kai a zirin Gaza, sannan ta yi kira da a bada kariya ga ma'aikatanta da taimakon masu muhimmanci. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar WFP ta ce ta kaddamar da wani aikin gaggawa na samar da agajin abinci ga mutane fiye da 800,000 a Gaza da yammacin kogin Jordan, waɗanda ba su da abinci, ruwan sha da kayan masarufi. Hukumar abincin ta ce ta raba kayayyakin abinci ga mutane 73,000 da tuni ke cikin matsugunan 'yan gudun hijira a Gaza. Hukumar WFP ta ce ta damu da samun abinci a shagunan yankin yayin da kayan abinci suka fara karewa bayan da Isra'ila ta ayyana mamaye yankin Falasɗinawa gaba ɗaya a ranar Litinin. Isra'ila ta ce tana ɗaukan matakin ne a matsayin martani ga munanan hare-haren Hamas na ranar Asabar. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A hukumance Amurka ta ayyana ƙwace mulki da sojojin Nijar suka yi a matsayin juyin mulki, matakin da ya takaita taimakon sojin Amurka da kuma haɗa kai da ƙasar, wanda ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta kira babbar abokiyar yaƙi da ta'addanci a yankin. Wani babban jami'in gwamnatin Biden ya shaida wa manema labarai a jiya Talata cewa muna ɗaukar wannan mataki ne saboda a cikin watanni 2 da suka wuce mun karar da duk wasu hanyoyi da ake da su na kare kundin tsarin mulki a Nijar.
Jami'in ya ce Amurka ta buƙaci shugabannin sojin da suka tsige shugaban ƙasar da ƙarfin tsiya daga mulki da su maido da farar hula da gwamnatin demokuraɗiyya cikin kwanaki 90 zuwa 120, kamar yadda kundin tsarin mulkin Nijar ya tanada. Amma jami'an sojin ba su bi waɗannan ƙa'idojin tsarin mulkin ba. Jami'in ya ƙara da cewa a gaskiya ma sun gaya mana cewa sun zaɓi soke kundin tsarin mulkin, kuma yanzu suna kan aiwatar da wani sabo da ba a tabbas kan lokacin kammala shi. A wannan lokaci, Amurka bata ba da wata alama akan lokacin da shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki za su saki shugaban ƙasar.
To an jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu kan iyakar Nijar da Najeriya, inda al'ummomin yankin ke daɗa kokawa kan matsin rayuwa sanadiyar jerin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma Nijar biyo bayan juyin mulkin da soji suka yi wanda ake shiga watanni da yin sa. Daga Birnin Konni ga Haruna Mamman Bako da rahoton.
A daidai lokacin da aka so matsawa a cikon watanni 3 da kawar da Bazoum Muhammad da kan karagar mulki a jamhuriyar Nijar, mazamna iyakar Nijar Najeriya ne a ɓangarorin guda biyu suka soma kururuwar shiga matsi na takunkumin da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko sai yawo ta karkaba wa ƙasar, musamman kan iyakokin ƙasar da ƙasashen na ECOWAS ko sai yawo suka wa jamhuriyar ta Nijar. Shin menene dalilin wannan kururuwar? Ita ce tambayar da na yi wa wani mai hada-hada iyakar Birnin Konni jamhuriyar Nijar da Illela Local Government ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya, cewa da Alhaji Ali Mammani.
Mu dai yan iyaka da boda muke, bakin jihar Konni muke, Birnin Konni, jamhuriyar Nijar. To lalle raɗaɗi kan mun ji shi. Wallahi duk wanda dan Konni dai matashi mai yin harkoki na hita da waje, wangalo ya boda bai ji daɗin shi ba, sai dai a ce an gode ma Allah. Amma mu fatan da muka yi, Ubangiji Allah su yi magabata, Allah ya ba su ikon sasanta su shirya tsakanin su mu samu bodan nan. Wallahi hanya ta 'yan ƙasa wadda kowa nan shi cin abinci. Lalle dai boda wallahi mun ba mu ji daɗin shi ba. Dan ni yanzu nan kaga nan ban da wasu harkoki ille na hanyar nan bisa bodan nan. Turar da an kauye ta wallahi ni harka komai ban zamna na niki.
Su ma waɗansu al'umman Nijar ɓangaren Birnin Konni jihar Tawa suna cewa dole su koka saboda halin da suka samu kawunan su a ciki a daidai wannan lokaci.
Sunana Muhammadu Rawu, mai lakanin suna Gosilon. Lalle mu abin da za mu cewa dai oye boda ga wa man qaddara Allah hakan kadari, Allah kaddare mu da haka. Abinci shi na ya mana tsada, ya mana tashin gwagwan zabi.
Mai da sha'anin liƙe boda, a gaskiya 'yan kasuwa tsakanin Nijar da Najeriya, gaskiya kowa ya ji a jikin shi. Tsawon watannin ga biyu da an kai, gaskiya akwai matsaloli ba ƙanana ba, musamman ga 'yan kasuwa. Saboda duk abin da ya kasance a ce an liƙe boda tsakanin ƙasa da ƙasa, ana cuɗanya, ana kasuwanci, to abu ya an samu maci, kowa ya samu maci tsakanin mu Nijar da Najeriya.
A nasu ɓangaren 'yan Najeriya da ke ɓangaren Illela Local Government ta jihar Sokoto sun ce yankin ya fada a cikin matsala gagaruma sanadiyar rufewa jamhuriyar ta Nijar iyakokinta da ƙasashen ECOWAS ko sai da yawo suka yi, in ji waɗansu daga cikin su.
Bakin ruwa boda sauke yanzu mu da mu ji daɗin kasuwanci ba. Kasuwanci ba da daɗi gare mu ko misƙalin zai rasu. Kan ko ruwa boda gara an kai. Saboda ka gani duk wani kasuwanci nan da ya kaso Illela matsala ta shiga gari saboda babu wanda kasuwanci ka gudana gari.
Sunana Bello mai kayan kekuna nan cikin kasuwar Ilela. Gaskiya liƙe boda ga da an kai ta tsakaninmu da Kwanne da Ilela, gaskiya muna kira ga mahukunta su tausaya masu, su tausaya mana kuma. To gaskiya cikin ɗarɗarna.
Duk dai yadda take ciki, wannan rufe iyakar musamman ta Najeriya tana yin tasiri sosai ga tattalin arzikin ƙasashen biyu a wannan iyakar, tare da jefa masu hada-hada a cikin halin sai wada hali ya yi, yayin da sauran 'yan ƙasar ke kiran a dai jure saboda labo sannino a harshen Zabarmanci kenan zancen ƙasa ne. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida na Birnin Konni, ana tare ne da sashen Hausar Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hafiz Baballe da kashi na biyu na labaran duniya.
Adadin mutanen da suka mutu daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da aka yi a Afghanistan a ranar Asabar ya zarce 2,400, Yayin da tawagar masu bincike da aikin ceto suka zaƙulo wasu gawarwaki daga rugujewar ɗaruruwan gidaje da suka lalace, a cewar jami'an yankin. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent Society ta Afghanistan, Matiul Haq Khalis, ya ce har yanzu shahidai na ƙarƙashin baraguzan gini bayan ya ziyarci yankunan da girgizar ƙasar ta shafa a lardin Herat ranar Talata. A wani ƙauye inda girgizar ƙasar ta fi kamari, an ba da rahoton cewa an binne gawarwaki 300. Wasu sun yi shahada, wasu sun jikata, wasu kuma ana neman waɗanda suka ɓata. Babu wanda ya samu rauni, in ji Khalis. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ba da rahoton mutuwar mutane 2,445 zuwa yanzu, amma ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ba da rahoton adadin waɗanda suka mutu ya kai 1,300 da kuma wasu da suka ɓace. Daga ƙarshe, jiya Talata shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya je birnin Bucharest domin ganawa da takwaransa na Romania Klaus Iohannis, inda suka tattauna kan dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu a daidai lokacin da Rasha ke mamaye Ukraine. Wannan taro dai shine na farko da Zelensky ya ziyarci Romania a hukumance tun bayan mamayar da Rasha ta yi a watan Fabrairun bara. Romania, mamba a Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO, ta kasance mai goyon bayan yunkurin yaƙin Ukraine, tare da shugaba Iohannis ya bayyana cewa ƙasarsa ta mai da hankali kan taimakawa Ukraine yin galaba a yaƙin. Zelensky ya nanata da daɗaɗɗiyar dangantakar ƙasashen biyu tare da godewa Romania kan ci gaba da tallafin soji da na jin ƙai. Zelensky ya bayyana a shafinsa na sada zumunta na X, wanda aka fi sani da ada da Twitter, cewa alaƙar ƙasashen biyu na da matuƙar muhimmanci ga kwanciyar hankali a Turai.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa yaƙin da ake yi tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa abin da za a iya kauce masa ne idan da an yi tsarin ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Da yake hira da Muryar Amurka kan batun, ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar ya ce Najeriya tana goyon bayan a yi adalci ba tare da danniya ba. Ministan ya ci gaba da gaya ma wakilinmu a Abuja Umar Faruk Musa cewa
Najeriya a kodayaushe tana neman zaman lafiya a wannan wuri, sannan kuma muna ƙara ba da goyon baya da hukuncin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke game da wannan wuri.
Amma wannan matsayi na Najeriya shine Majalisar Ɗinkin Duniya ake ta ƙoƙari a tabbatar kuma a tilasta Palestine ɗin da Isra'ila kowa ya bi wannan tsari a raba ƙasa, kowa tana da ƙasarta tana cin gashin kanta. Amma ga alama ƙasashen duniya da dama sun san da wannan, amma ba a wani haɓɓasa na tabbatar da shi ba. Kana ganin wannan fitina ta baya bayanan za ta sanya a dawo kan wannan turba a ce kowace ƙasa, Palestine da Isra'ila, su zama ƙasashe daban-daban masu cin gashin kansu, babu wariya, babu danniya, babu murɗiyar da ake wa 'yan Palestinu?
Tashi hankali baya da daɗi, amma wani lokaci wato ba a gane kuran rashin tabbatar da gaskiya yawa sai har ya janyo tashin hankalin, duk da cewa ba da daɗin. Sannan kuma kar ka manta cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da suke neman a kawo gyara, a kuma mai da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta dinga tafiya a turba na demokradiyya ita kanta. Saboda akwai majalisar ta a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake kira Security Council, wanda kusan akwai wanda suke da kujeru na dindindin. A lokacin da aka yi wannan Security Council, an yi shi ne bayan yaƙin duniya na biyu. To duniya ta canza daga lokacin zuwa yanzu, dole ne a kawo gyara. Ƙasashe irin su Najeriya da wasu manya-manyan ƙasashe ya kamata a ce su ma suna da kujeru na dindindin a cikin wannan Security Council, ba su da shi. Me yawa an aka yi irin wannan gyare-gyaren, to shine kusan za a fi kiyayewa da wasu matakai ko kuma shawarwari ko matsayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke, wanda har yanzu kusan ba abin su.
Ana musu kama karya.
To kawo yanzu mun ga ƙasashen duniya kamar na Turai da Amurka sun fito fili suna goyon bayan Isra'ila. Akwai ƙasashe kamar su Rasha, akwai ƙasashe na Larabawa waɗanda suna goyon bayan Palestinu. Me matsayin Najeriya akan wannan?
A mu tashin hankali ne ba ma so. Muna zaman lafiya da dukkan ƙasashe da ke duniya, amma kuma muna goyon bayan a ba wa 'yan Palestinu ƙasar tasu ta kansu. Saboda haka kaga ba za mu ce mun bi abin da ko Amurka take so ba ko Ingila take so ba. Mu ma muna da namu matsayin, wanda kuma matsayin mu kusan shine ma mafi yawanci ƙasashen duniya suke bi, shine cewa abu gaskiya, a ba wa Isra'ila ƙasarsu mazauninsu, a kuma ba wa Palestina ƙasarsu da mazauninsu.
Ambasada Yusuf Tuggar kenan, ministan ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje ta Najeriya, a tattaunawa da ne da shi a Abuja.
A gaida Umar Faruk Musa daga Abuja, Najeriya. Kada a manta fa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Takaddamar siyasar rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinu aba ce mai daɗaɗɗen tarihi. To ko menene musabbabin wannan zaman doya da manja tsakanin su?
Kana magana ne akan wata ƙasa wacce ba ta kan mizani na shari'a ko na adalci a cikin mizanin siyasar duniya, da kuma wasu da su kuma kwata-kwata ba su da gata.
Jama'a, assalamu alaikum. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata ne mayaƙan Hamas na Falasɗinu suka kai wani gagarumi kuma mummunan hari a cikin yankin ƙasar Isra'ila. Harin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin shekaru kusan 100 na takaddamar Isra'ila da Falasɗinu. Wannan al'amari dai ya tada hankalin duniya baki ɗaya. Irin yadda mayaƙan na Hamas suka kutsa kan iyaka suka shiga ƙasar ta Isra'ila a wurare daban-daban. Suka shammaci ƙasar ta Isra'ila ba shiri, duk wani ɗimbin tsatsauran tsaro da ƙasar take da shi. Gwamnatin Isra'ila dai ta ba da sanarwar cewa harin ya yi sanadiyar mutuwar Isra'ilawa sama da 1,000. Yayin da rahotanni kuma suka bayyana cewa mayaƙan na Hamas sun kama wasu 'yan ƙasar ta Isra'ila kusan 150. To sai dai tun daga washe garin ranar kai harin, Isra'ila ta soma mai da kakkausan martani ta hanyar kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa a Gaza, lamarin da ke ci gaba da kashe ɗaruruwan Falasɗinawa. A wata tattaunawa da abokin aikinmu Haruna Shehu Maraban Jos, masani kuma mai bincike kan lamuran siyasar Gabas ta Tsakiya Muhammad Kaddam Sadiq da ke zaune a Dubai, ya yi fashin baki kan tarihi da yanayin wannan takaddama, inda ya soma da shi kansa harin na Hamas na baya-bayan nan.
To abu ne dai akwai tsohon dalili akwai kuma sabo, amma tsohon shi ya haifi sabon. A tsoho dai shi ne wanda shekararsa wajen kusan 75 yanzu na mamayar da Yahudawa suka yi wa yankin Falastinawa kuma suka ƙirƙiro ƙasarsu a wajen duniya kuma ta goya musu baya, shine har yanzu ake gwagwarmaya kai. Wannan shine saboda haka Falastinawa kullum fatan su shine su kori wannan 'yan kamuguri zauna da 'yan mamaya su dawo da ƙasarsu. Wannan shine babba. A shi kuma ƙaramin wanda shi ma ƙarƙashin babban yake shine a wani kamar takun saka da aka samu kwanan nan da hukumomi ko kuma jami'an tsaron Isra'ila da suka je suka yi kutse a masallacin Al-Qudus, masallacin Al-Aqsa na musulmi, wanda dama dai suna yi daga lokaci zuwa lokaci, to amma wannan shi ma ya jawo hankali kuma ya jawo Allah wadarai, kuma an yi zaman ɗaɗɗar da dai sauransu. To akan wannan ne su ƙungiyar Hamas yanzu a matsayin ramuwa ne ga wannan takamaiman abin da ya faru suka yi ga ita Isra'ila da wannan matakin da suka ɗauka.
Wasu masu sharhi suna tunani a wannan sabon rikici kila bai rasa nasaba da yadda musamman ƙasashen Laraba kwanan nan Saudiya suke ƙoƙarin daidaita dangantaka ko zumunci da ƙasar Isra'ila. Me za ka ce a game da wannan?
Akwai wannan fassare-fassaren cewa wannan kamar wani ƙoƙari ne na yin zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin cewa zai faru tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Musamman aka yi la'akari da su mayaƙan na Hamas da su da 'yan uwansu na Islamic Jihad, an kalle su ne ta fuskar cewa kamar suna karɓar umarni ne daga ƙasar Iran, wadda ita kuma bayanai sun nuna cewa ba ta goyon bayan wannan, kamar ka ce, ƙoƙarin abin da ake tunanin za a samu na shiri tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Saboda haka a irin fassarar wasu daga cikin masu ganin fassara abubuwan siyasar duniya na yau da kullum suke ganin cewa kamar wani abu ne wanda ita Iran ɗin ta kamar a ce bawa su Hamas kamar irin kamar umarni za a ce ne ko wani abu mai kama da haka na ɗaukan wannan matakin, domin ɗaukan wannan matakin tabbas zai iya kai ga Isra'ila ta yi abin da za ta yi, wanda haka kuma tabbas zai iya zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin yi, musamman aka yi la'akari da cewa ita Saudi Arabia sharaɗin da ta sa na cewa a samu wannan yarjejeniyar da Isra'ila shine a samu wani tsari tabbatacce wanda zai tabbatar da cewa alkawarin da aka yi na samar da ƙasar Falastinu mai cikakken 'yanci a kusa da ƙasar Isra'ila ya tabbata. To ana magana ne akan me zai tabbatar da wannan abin zai iya yiwuwa. To a kansa ake a yanzu, musamman aka yi la'akari da cewa wannan alkawarurrukan an yi su shekara gomomi da suka wuce, amma babu wanda ya ci nasara.
Ka yi maganar alkawura da aka yi shekaru aru-aru, amma har yanzu an kasa wato cin masu. Me yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan rikici ne?
Zai wuya gaskiya, saboda me? Kana magana ne akan wata ƙasa wacce ba ta kan mizani na shari'a ko na adalci a cikin mizanin siyasar duniya, da kuma wasu waɗanda su kuma kwata-kwata ba su da gata. Kana magana da Isra'ila wacce wata ƙasa ce wacce take da goyon bayan ɗaukacin manyan ƙasashen duniya. A wayannan ƙasashen duniya kuma duk da irin bambanci na siyasa da ke tsakaninsu, sun haɗu a kan goyon bayan ƙasar Isra'ila, sai dai wata ƙasar kawai tafi wata ƙasar zakewa. To wannan ƙasashen suna ganin cewa yau kusan shekara 80 ɗin nan Isra'ila tana yin rashin kulawa ko kuma in ce karya duk wasu ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Sulhu da sauransu wanda za su iya kai ga samar da ƙasar Falasɗinu a kusa da su. Duk da cewa fa Falasɗina wannan yarda da suka yi cewa a samar musu da ƙasa kusa da Isra'ila, sun sako daga kan bukatunsu kusan kashi 80 cikin 100. Domin bukatunsu na farko shine a share ƙasar Isra'ila ta ba su ƙasarsu ga baki ɗaya. Wannan shine tunaninsu na farko. A kansa aka yi yaƙoƙi har zuwa 1967. Daga baya ne kuma da matsi ya yi matsi suka yadda akan cewa to ƙasashen duniya suka yi masa alkawarin cewa idan kun yadda da ƙasar Isra'ila, to mu kuma ƙasashen duniya za mu tsaya mu ga cewa an samar muku da ƙasar ku mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila, wanda tun farkon 1990 aka yi wannan yarjejeniya a Oslo, ƙarƙashinta aka yi abubuwa da dama da sunan cewa zai kai ga samar da ƙasar Falastinu. Duk da cewa sun yarda da kashi 20 ne kawai cikin 100 fa, amma shi ne a kashi 20 da wani abu cikin 100 ɗin har yanzu shi ne ya gagara yau kusan sama da shekara kusan shekara 30 kenan tun da aka yi yarjejeniyar Oslo, sama da shekara 30 kuma a matsayin wai ana so a kai ga wannan burin ne. Wannan rashin adalcin da rashin kulawa ƙasashen duniya da kuma ci gaba da Isra'ila take yi na yi wa abin zagon ƙasa shi ne yake haifar da irin wannan tunanin na samarin Falasɗinawa, saboda duk sanda mutum ya rasa fata na alkhairi, to zuciyarsa za ta iya haifar masa da tunanin komai. To akan wannan iya wannan tunanin fa a kansa wai shi ne ya gagara a samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila.
To ya kake ganin abin nan gaba? Kana gani abu ne da za a iya kawo ƙarshen shi ko haka za a ci gaba da zama?
Zai yi wuya Isra'ila gaskiya ta yadda a haka, musamman aka yi la'akari da manyan 'yan siyasa irin su Benjamin Netanyahu da suke ƙara samun karɓuwa a siyasar ƙasar Isra'ila da makamantansu. Domin waɗannan irin 'yan siyasar su asali ma ba su yadda da wannan yarjejeniyoyin ba gaba ɗaya, har sa musu hannun da aka yi ba su yadda da su ba a zahiri. Saboda haka su abin da suke magana suke so shine abu ya ci gaba da zama a haka a yanda ake ɗinnan, abin da ake ta sai cisko ya tabbata a haka dindindin. To mutukar kuma wannan abin ya tabbata haka dindindin, zai ci gaba da haifar da irin waɗannan karan daga lokaci zuwa lokaci, kuma zai ci gaba da haifar da a samar da wasu ƙasashe wanda suke amfani da halin ruɗanin da ake ciki a wannan ɓangaren wajen cimma su kuma manufofinsu na siyasar duniya da kuma ƙarfi na yankin Gabas ta Tsakiya da suke fafutuka a kansa a tsakanin ƙasashe da makamantansu. A ganin hangen cewa ko kuma fatan canja wannan abin ko kuma kawo ƙarshensa abu ne mai matuƙar wahala aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu. Babu wata ƙasa a manyan ƙasashen duniya wacce take a gaske tana da manufar cewa eh lalle a zo a yi wannan abin. Domin da a ce ƙasashen kawai na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya su kaɗai da gaske za su tsaya tsayin daka akan abin nan ya yiwu, babu abin da ya fi shi sauƙi.
Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku karashin wannan tattaunawar. Godiya ga abokin aiki Haruna Shehu Maraban Jos, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
To a gaishe ka, kafin mu ci gaba ga wannan saƙon.
Zauren VOA, shirin Muryar Amurka tare da ni Madina Dauda akan al'amura daban-daban na rayuwar yau da kullum, siyasa, zamantakewa, harkokin tsaro, kiwon lafiya, ilimi, harkokin matasa da gudanarwa na rayuwar al'umma. Zauren VOA daga sashen Hausa na Muryar Amurka domin ilmantarwa, faɗakarwa da isar da muhimman saƙonni a gare ku. Zauren VOA tare da ni Madina Dauda daga tashar ku mai farin jini, Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
To Ibrahim, ga labaran a taƙaice. Isra'ila ta faɗa jiya Talata cewa ta sake karɓa ikon iyakarta da Gaza, kuma tana shirin kai farmaki ta ƙasa kan yankin da Hamas ke iko da shi, zirin da ke da yawan jama'a da ke kusa da tekun Bahar Rum. Ko da yake sojojin Isra'ila da 'yan bindigar sun yi wa juna lugudan wuta na sa'o'i da har-haren makamai masu linzami. Jiya Talata hukumar samar da abinci ta duniya WFP ta yi kira da kafa hanyoyin jin kai a zirin Gaza, sannan ta yi kira da a bada ƙarin kariya ga ma'aikatanta da taimakon masu muhimmanci. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar WFP ta ce ta ƙaddamar da wani aikin gaggawa na samar da agajin abinci ga mutane fiye da 800,000 a Gaza da yammacin kogin Jordan, waɗanda ba su da abinci, ruwan sha da kayan masarufi. A hukumance Amurka ta ayyana ƙwace mulkin da sojojin Nijar suka yi a matsayin juyin mulki, matakin da ya takaita taimakon sojin Amurka da kuma haɗa kai da ƙasar, wanda ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta kira babbar abokiyar yaƙi da ta'addanci a yankin. Wani babban jami'in gwamnatin Biden ya shaida wa manema labarai a jiya Talata cewa muna ɗaukar wannan mataki ne saboda a cikin watanni 2 da suka wuce mun karar da duk wasu hanyoyi da ake da su na kare kundin tsarin mulkin Nijar. Adadin mutanen da suka mutu daga girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 da aka yi a Afghanistan a ranar Asabar ya zarce 2,400, yayin da tawagar masu bincike da aikin ceto suka zakulo wasu gawarwaki daga rugujewar ɗaruruwan gidaje da suka lalace, a cewar jami'an yankin.
To masu sauraronmu, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 a agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya tani gabatar da shirin da producer mu da Balawai, sai kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.